To abokan aiki, sannunku da ƙoƙari, Baby Nice ke tare da ku, za kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne maka lale marhaban a karo na uku.
Masha Allah, assalamu alaikum.
To, a shirin da ya gabata da ni da masu sauraro mun ji inda ka aika gidan mahaifiyar yarinya cewa a je a gano magungunan nan su ne, ta nuna cewa ita bata ma san zancen ba. To ya aka yi aka haihu a ragaya?
Shikenan, da yarinya ta dawo sai ta gaya min cewa wai ta ce ita bata ce a sayi wani magani ba, don haka kar a sake a je a kashe mata yatta.
In ji uwar ya.
Eh, sai abin ya daure min kai na dim. Bayan na dawo hayyaci na sai na ce yarinya to je kina gode.
To.
Yawwa, to dama da ta zo ta ce min haka sai ta ce wai ga maganin ka nan.
Kai
Sai na karɓa sai na aje, eh.
Maganin kan na me, baka da lafiya ne?
A'a, wai shi maganin da yawan nan din da na siyo, wanda na ce a je a tambayo in shi din ne.
Eh.
Shikenan aka bani na aje. To sai zaman shago ya gagara.
To.
Sai na rufe, sai na zo sai na sami madan, sai na ce mata to kin ji kin ji kin ji ga yanda aka yi. Shin me ke faruwa ne a cikin al'amarin nan? Ita ma sai abin ya daure mata kai.
To.
To kuma gaskiya na yi dogon nazari na ga cewa watakila to ko ina da laifi ne a cikin al'amarin. Tun da farko dai kamar yadda na ga miki harkar kasuwanci alhamdulillah bakin gwargwado. So ko suna tunanin cewa wannan al'amari da aka yi za a ɗan ringa yagar wani abu a wurina. Sai kuma aka ga na tsuke bakin aljihu. To watakila wannan dalili yasa aka kawo min wannan sabon addini. Wanda ni kuma bai samu karɓuwa a wurina ba.
Ya karɓi dai, amma kai ka je kai alwalarka da kanka.
Eh to gaskiya haka ne. Ai abin da yasa nace bai samu karɓuwa a wurina ba, kasantuwar sanda suke tunanin zan masu wannan al'amari. Ni kuma da abin da
Wataƙila su ba da kuɗin suka so a yi.
Su yawwa.
Sai ka ce za ka
Ni kuma a tsari irin nawa ina da abu guda biyu. Idan zan yi abu, zan duba mai kafi cancanta in maka in baka kuɗi ne ko kuma in ɗauki wani abin kayan kuɗi in baka. Ko kuma abin da kai ƙoƙarin yi min ka yi shi ne don kuɗin ko kuma ka yi shi ne don Allah. To in nayi nazari na gano ɗaya daga ciki, to insha Allah zan yi ƙoƙarin in ma kamanceceniya da abin da ka aikata. Ni kuma wannan lokaci da ta yi min maganar magani, sai nake ganin a matsayinta na dattijuwa, ai bai kamata in ce su a matsayinsa na surukaina in ce nawa ne kuɗin magani. Zan bara aje a siyo, sai na ga a'a, ai gwara in taka tunda ina da abun hawa, in je in siyo don in sauƙaƙa masu. To wannan dalili shi yasa ne haka, ba wai don wani abu ba. Amma da na san hakan zai haifar da wannan matsalar, da sai in ba da kuɗin. Ai na san ba zai wuce ta je ta salwantar da kuɗin a cikin lalita ta ba, ta haɗo ‘yan abubuwan da za ta haɗo, ta kawo mana. To amma dai dake Allah ya sa zan fahimci wani abu cikin hakan, shine kuma sai wannan al'amari ya kasance. To wannan ta wuce ban sake cewa komai ba ban sake bi ta kanta ba, kawai ni na bar masu aniyarsa kawai su je koma menene shi Allah ya fi na sanin abin da suke tattare da shi.
har aka kan ita
To shine dai sai in dawo muke akan inda muka dora inda muka tsaya. To wani lokaci aka ci tafiya kwana 1 2 3 a mun maganan cewa za ta dawo, shiru ba labari.
To.
Har lokacin suna yayi.
Kuma duk lafiya lafiya.
Lafiya lau, tunda da sanda na je ma da kanta za ta taso ta fito ta tare ni, mai da abin da za mu yi, mai sallama in taho. Shikenan da na fahimci haka sai ban sake waiwaye su da magana dawowarta ba. Lokacin suna yi na tura masa da abin suna da duk abin da ake buƙata, da waye dai abin da ya shafi itacen wanka da sauransu. Aka yi raɗin suna kwana 1 2 3 sati 2 an magana shiru ba labari. Sai na sake tuntuɓar su da wannan magana cewa gashi yau akalla wajen sati 2 da wani abu, amma har yanzu sai yaushe za ta dawo. Suka ce to ai tunanin da suka yi ta samu ko kwana 50 haka. Sai na ce a cikin gidan? Suka ce eh. Na ce to Allah rufa asiri. Daga nan ban sake waiwayar su ba. Ni ma na ci gaba da harkokin gaba na, tunda dai dama da me nake yi dan ita da kuma ɗanta, su kuma Allah ya ba su lafiya lafiya lau kamar ba wani abin da ya same ta. Na ci gaba da shu'uni na ta kai ma sai in ɗauke kafa ta tsawon wuni guda ma ban leƙa gidan ba gaba ɗaya.
Ba nisa da.
Ai ba nisa. To,
ana ba nisa amma aka tafi wannan wanka?
Ba nisa tsakanin, ba wani tafiya ne mai nisa ba. Shikenan me zai faru? Rannan sai ga kanwarta ta dawo daga makaranta. Sai na ce ke? To kuma lokacin na san lokacin makarantar ya wuce, sai na ce ke? Ya na ganki kina yau da kayan makaranta? Sai ta ce ai na da gidan namu ne a kulle. Sai na ce ina mutanen gidan? Ta ce ai umman tamu ba ta nan. Sai na ce to ina antin taku? Ita ma ba ta nan, gidan a kulle yake.
To.
Sai na ce to yanzu ki sake komawa, ki yi ƙoƙari sai ki ɗan zauna, watakila in Allah ya dawo da su sai ki je ki canja kayanki. Kar ki saki ki tafi.
Kuma kai ba a tambaye ka za a unguwa ba.
Kar ki saki ki tafi yawo da wannan kayan makarantar. Sai ta ce to, sai ta kama hanya ta koma. Shiru shiru ta sake dawo mun, ba su dawo ba.
To.
Sai kuma abin ya ƙara ɗaure mun kai. Ni dai ba a ce mun za a je wani wuri ba, kuma ba a gaya mun ba lafiya bare ko a ce mun za a je asibiti. Na yi dogon nazari sai na ce to amma gani ya kori ji.
Gaba gaɗi dai kawai.
Sai na tattaki zuwa gidan, ina zuwa sai na tarar ba labari.
A kullen kai ma.
Eh, shikenan bayan sun dawo kwana ɗaya biyu sai na sake koma sai na masu maganan dawowarta. Sai suka ce a bari shi zuwa wannan lokacin da suka faɗa. To sai abin ya fara bata min rai, sai na dawo sai na samu magabata na sai na ce to kunji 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 ga halin da ake. Idan har zai kasance a tafi wata unguwa ziyara da mai jego ba matsala, to me zai hana a dawo da ita ɗakinta tunda ta warware?
Gaskiya.
Da haka sai a je a gaya masa haka. Takana suka tashi suka je suka sami magabatanta suka yi mata magana, sai suka ce wannan magana da na ce an je wani wuri ba gaskiya ba ne, ba inda suka je.
A a a a.
Magabata na suka dawo suka gaya min, sai na ce to abin maganar. Babu abu.
Kuma kai ka je ka gano a kulle.
Na je na gani, kuma yarinya na gaya miki ta yi safa da marwa sau biyu a wurina akan gida a kulle. Kuma ni dama ɗabi'a ta ce yaro in dai ina iko da shi to ba zan gan shi da kayan makaranta a jikinsa yana yawo bayan makaranta ba.
Tunda an gama makaranta.
Yawwa, ehe, zan kora shi je ya canja. To wannan lokaci sai na ce to abin maganar bari mu zuba sarautar Allah ido. To ya aka yi bayan kwana biyu sai aka kira ni sai aka ce za a dawo min da matata. Sai na ce to shikenan, aka dawo da ita. Ana nan dai ana tafiya, abubuwa dai sun fara canjawa gaskiya. Matakin farko da ta dawo gidana, dama ni dai ma'aboci ne a san koko.
To, da ƙosai?
Yawwa, ashe kin gane.
Mahaɗi kenan.
Yawwa, ƙwarai kuwa. To a wannan lokaci da ta dawo aka koma wannan sha'ani, kawai yarinya sai ta ce mai ita ba za ta sha koko ba.
Kuma da tana sha.
Gwana ce akan hakan.
Ita ma.
Ehe.
Kara take maka ko dama dai tana sha.
O, ban sani ba dai koma dai menene ban sani ba, kuma ita bi ni sha ma.
Aha ba dai.
To sosai kuwa. Shikenan sai ta ce sosai kuwa, shikenan sai ta ce min ba za ta sha koko ba.
Wato kai ta fi ka mauɗa.
Sai na ce a'a. Saboda me kike so? Sai ta ce ita gaskiya gidansu ba a shan koko, ba koko ake sha ba. Sai na ce to ikon Allah. Gashi kuma kina auren talaka tun daga farko har zuwa yanzu lokacin haihuwar ki ta farko, wanda nan gaba ana sa ran ƙarin wasu. Kokon dai shi kike sha har kika tafi kika bar shi. To ya za a yanzu kuma?
A gidan da gaske ba shi take sha.
Ban sani ba kuma dai menene, ko kuma wani sabon sallah ne wai kiran sallah da usur oho in ji Bahaushe. Shikenan sai na ce to yanzu ya za mu gudanar da rayuwarmu, ni dai talaka ne, ba kuma zan ɗauki ƙarya in ɗora kaina akan abin da ba zan iya in ce zan yi dakonsa ba. In har kin so mu zauna lafiya to ki sha koko kamar yadda kike sha a da.
To.
In kuma kin so ki tayar mana da hankali wanda da ba mu san shi ba, to ki ki shan koko.
Ki guji koko.
Shikenan Allah da ikonsa ta karɓi wannan koko ta sha. To kuma na manta ban gaya miki wani abu a baya ba, bari nan kuma baya kaɗan. Allah da ikonsa kasantuwar shaƙuwar da ke tsakaninmu, babu wata magana da zai kasance za su yi da mahaifiyarta ko mahaifanta. In dai wanda ya shafi ta gaya min ne, sai ta zo ta gaya mashi, ta ce ai an yi kaza an yi kaza. To ni kuma tunda ba mutum ne mai surutu ba zan ja in bar abin daga ni sai su kawai. To ana nan ana wannan yanayi da daɗin ba daɗin ranar me zai faru, sai wasu dattijai haka ɓangaren ta sai suka zo.
Gidanku?
Ai da suka zo gidan namu sai suka tara gidan a kulle, ne kuma ina shago. Sai suka bi ta shagona. Mun zo gidan ba kowa, a rufe. Sai na ce ba kowa? Eh. Ce ka sanda dai na baro ta a gida ban san ko wani wurin ta je ba.
Kai kuma ba a tambaye ka ba nan ma.
Ba a gaya mun ba.
To.
Shikenan. Sai na ce to dan in tabbatar bari in je in gani. Tunda muna ƙoƙarin mai koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sanda abu ya zo maka kar kai saurin yanke hukunci, sai kai bincike ka tabbatar. Sai na je gidan, ina zuwa sai na tarar da gidan ba kowa. Da kwaɗo. Sai na dawo shago raina a ɓace, sai na ɗauki ƙanta meman kwaɗo. Sai na tafi da zuma in ƙara makawa akan nasin.
Akan nasu.
Eh, ina zuwa sai na tarar ta dawo. Na shiga ta yi nare nare alaman dai ba gaskiya.
Eh.
Sai na ce ina kika je?
Sai ta ce ina kwa naje, sai na ce a'uzu billahi.
To.
Yau ga wani sabon salo a cikin gidan nan.
Salo a cikin gida.
Da dai ban san wannan yanayin ba, amma yau za ki kawo. Na so a ce kin gaya min gaskiya. Gaskiya ba wani wuri ta je ba, ta je gidan su wance ne barka bayan mutuwa ya farko. Sai na ce bisa izinin wa? Sai ta ce to ai na ga kwanaki na gaya maka an yi haihuwar. Sai na ce to kin tambaye ni zaki je? Ai baki tambaye ni ba, ko kawai daga an gaya min an yi haihuwa sai in ce kawai a tafi, ko kuma shi ke nuna alamar na ba da izinin aje.
Shikenan shine tambaya.
To wannan shine kuskure na farko da na gani.
Mm.
In ma ana yi a baya ban sani ba, to a kiyaye kar a maimaita.
Ka ce mata.
Eh, kuma Allah da ikonsa sai ba a maimaita din ba. To ana nan dai ana ta gungura wanda daɗi ba daɗi, matsalolin yau daban na gobe daban, duk dai ina mantawa dai da al'amura.
Mm.
Kuma ga wannan 'yan fitintunu da suke kasancewa tsakanin mu da abokanan zaman namu. Wannan dai yarinya dai abubuwa sun ƙici sun ƙi cinyewa da nan sai na ce to ya kamata mahaifiyar yarinya na mai magana da ita, tunda dama mahaifinta ba mazaunin gida ba ne.
Ana ta rage mu. Mm.
Shikenan na ce to ga fa abin da ke faruwa, ya kamata ya wata tufkan nan hanci dan ba a san abin da zai faru a gaba ba. Ta ce to wallahi ita bata san ma wannan abu na faruwa ba, tunda dama yarinya abin da take yi sai ta ga mahaifiyarta ta sa kai ta fita, sannan za ta kirkiri wannan rigima, sanda za a dawo kuma an kashe rigimar.
Mm. Mm.
Shikenan wannan lokaci aka jalin zamun wannan rigima, kuma Allah da ikonsa rigimar Allah ya mata cikawa ta mutu.
Ita ma.
Eh, ba a sake tashin ta ba.
Mm.
To ana nan ana nan kuma yanayin abubuwa yau da kullum kasuwa sai ta ɗan canja.
Mm. To.
Ya za ana murgina da daɗi ba daɗi, tun da dama dole lokacin da yanayin samun ka ya canja, to in kana da hankali kana so ka tsira, to sai ka ci canja abubuwanka ko da na jin daɗin ka ne.
Mm. Sosai. Don a samu daidaito.
To wannan lokaci sai na zo na gaya mata cewa ta ga fa halin da ake ciki.
Mm.
Kasuwa ga abin da ta zama. Da haka me ya kamata? Sai a yi haƙuri da duk abin da aka gani. Ba komai aka ta rarraba haka. To kamar yadda na gaya maki dai dama ba mu kaɗai ba ne a cikin gidan nan. Kwatsam nan sai aka ce ana buƙatar ya san masai masai ya cika. Ni kuma ba kwandala a hannu na dama mun zo mun tarar da labari ya sha bambam.
Kun cika ta. Sai ku ƙara take ta.
Eh, sai muka ƙara ɗorawa. Shikenan ba kwandala a hannuna yadda ya kamata.
To.
Ita ma kuma na tuntuɓe ta ta ce bai bar komai ba kuma ya san da hakan.
Mm.
Sai na je na so irin maganin nan da ake sa ta ɗan rago na saka.
Mm.
Ta sake zaburowa. Na sake danne ta. Ta sake aka yi karo na uku sai na ce to ya fa kamata.
Tunda kuna ta ɗorawa.
Ya kamata ya abin da zai kasance. Ya salam.
Mm. Eh. Ba damuwa muna ji. Mm.
Shikenan a wani lokaci sai na ce ki sake yi mata magana mu gani in Allah zai sa ta yi wani ƙoƙari a kai. Tunda dai abu ne wanda ni a tsari na bana buƙata a ce matata za ta fita wani wuri don biyan buƙatar ta. Dole dai a gida.
Fita kuka fara yi?
A'a, wai ma'ana tunda ita dama ba mazauniyar gidan bace kowane lokaci za ta sa kafa ta tafi inda ta ga dama, ni kuma ɓangare na ba haka ba ne, ai ba zai yi in bari a yi kamar yadda su suke yi ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Tunda akwai bambancin yadda kowa ya ɗauki rayuwarsa.
Mm.
Shikenan na yi irin buga-buga ta dai na samu na ɗan haɗa yadda za a ɗan rage dai, na je na samu masu ɗiba suka zo suka ɗebe.
Mm.
To kuma ana haka yara dai nasu dai dama su ne manya, tunda ni yaro na ƙarami ne a wannan lokacin rarrafe ma yake.
Mm. Mm.
Suna zuwa suna lilo a ƙofa suka ɓalla.
Me suka ɓalla?
Ƙofar gida.
Ƙofa ita ma. Ta.
Shikenan sai ne mata magana, to yaya mai gida ya san da wannan al'amari? Ta ce ta gaya mashi. Ce to ya kamata a ɗan yi wani abu.
Mm.
Ce to shikenan. Shiru kwana ɗaya biyu sati za a jingina ƙofa ne kuma ba ɗabi'a ta bace wannan.
Jingine.
Eh, shikenan na je ne buga buga na samu mai walda ya zo ya walda aka biya kuɗi. Na sa matata ta gaya mata, ina tunanin ko idan ya dawo za a ce to wancan na baya da aka yi da wannan nawa aka kashe.
Mm. Mm.
Ko kuma a'a ko ba komai kai mun ga abin alheri Allah ya saka da alheri.
Ayaba.
Amma shiru. Ranar da aka yi wannan walda washe gari ya zo. Sanda kuma wancan zuwan da ya zo ya tarar da ƙofa a jingine, kuma ya zo ya tarar da ita a gyara bai magana ba.
Mm. An gyara.
In taka ce miki ni da shi mun yi kusan shekara ɗaya da wani abu.
Mm.
Da zai gani a hanya ba zai gane ni ba. Ni ma da zan gan shi a hanya ba zan gane shi ba.
Saboda baya zama. Amma ba kwa taɓa haɗuwa ba ko gaisa?
Ba mu taɓa haɗuwa ba, saboda lokacin da zai dawo mu mun yi bacci.
Mm.
Bayan wannan kuma in ya tashi fita sammakon fita yake.
Mm.
Na tafi masallaci kafin in dawo ba labarinsa.
Baya tsaya ko wani gaisuwa?
Ba kawai ba mazaunin garin ba ne kamar da na gaya maki, a wani jihan yake daban.
Mm. Amma kuma in ya zo ai ya kamata a gaisa ɗan.
Ba a taɓa yin wannan ba, ba a taɓa yi ba.
Mm.
A wannan lokaci, lokacin damuna ne.
Mm.
Na turo ƙofa kenan.
Da daddare.
Mm.
Shikenan sai na gan shi. Na ce, "A subhanallahi, lafiya ga ruwa kana abu nan?" Sai ce, "Wallahi na dawo ne na ga gidan a kulle. Ba mu kullun a hannunka?" Sai ce ba mu kulli a hannunsa, kuma ya dan na neme ta inda yake tunanin zai same ta bai ganta ba. Sai na maza sai na buɗe, sai na ce shigo daga ciki. Ya shigo, sai ya tsaya soro, sai na ce akai da gidanka, ka shigo ciki mana.
Mm.
Ya shigo. To wannan lokacin shine rana na farko da zan iya cewa na gan shi, ya gan ni, kuma mun gaisa da shi.
Daga kun haɗu. Mm.
Daga wannan rana kuma har Allah ya tashe mu gidan ba mu sake haɗuwa ba.
Mm.
To dama dai na gaya maki akwai wannan al'amura da ke faruwa na rigimar yara da ke ci mun tuwa ƙwarya, ga kuma wannan hidindimu da suka kamata mu biyu za mu haɗa kai mu yi, kuma suna kasantuwa. Sai abin ya ƙara zabar da ni akan ɓacin rai.
Mm.
To ana wannan yanayi sai kuma wani abu ya shiga mai gidan da muke ciki, sai ya zo ya ƙara ya mana ƙarin kuɗi.
To.
Adadin abin da muke biya sai ya ninka.
Ninkawa.
Wallahi ya ninka. Sai na ce to ai ni ɓacin ran 10 da 20 ne.
Ta.
Don haka tashi zan yi daga wannan gidan. Ba zan sake ba da kuɗi ba. To wannan lokacin dama dai akalla muna da wajen wata 8 ko 7.
Mm.
Shikenan aka yi ta tafiya a haka, ina ta faman neman mahallin da zan zauna. Allah da ikonsa ya wuyata.
Mm.
Ban samu ba, sai ta kai na tsallaka wata area can daban. Ban samu ba, na yi nisan zango, na je can Allah taimakin na samu gidan da zan zauna ni kaɗai.
Mm.
To, gaban gidan nawa da gefe da gefe, kudu, arewa, yamma, duka akwai mutane.
Mm. A wancan gida da ka samu daga baya.
Ɓangaren gabas, inda na samu. Ɓangaren gabas sai kasance wannan kuma ba kowa, ainihin ba a gina wurin ba.
Ba a gina ba.
To bayan mun tare wannan lokacin kuma an sake samun juna biyu, karo na biyu kenan.
To.
Sai mahaifiyarta ta zo. Da ta zo ta ga wuri sai take cewa yanzu ya rasa inda zai kawo ki sai wannan gidan wuri unguwa daji, ɓangare guda ba gida ko ɗaya.
Mm. In ji mahaifiyarta. Mm.
Suka yi wannan magana ta tafi. Bayan na dawo, kin san dama na gaya miki akwai wannan faɗan abin da ya shafi in mahaifiyarta ta yi magana akan abin da ya shafe ni za ta gaya min.
Mm. Mm.
Da ta faɗa haka sai na ce to shi dai ɗan adam kowane lokaci in ya zuba wa sarautar Allah ido yana sa ran samun ci gaba. Kin san dai yadda aka yi gwagwarmayar neman muhalli ba a samu ba, har ta kai na tsallako nan wanda ko a mafarki ban taɓa tunanin kawo kaina ba.
Mm.
Kuma ban ɗeba tsammanin Allah zai kawo ni a kusa da ni ba, ko kuma ni ma Allah ya bani nawa. A samu ɗaya na kwantar mata da hankali. Saboda gaskiya mun jora cewa na lokacin mafi akasari duk sanda na zo da wani magana na dai nasiha haka, Allah kan taimake ni ta ɗan karɓa.
Mm. Mm.
To wani lokaci aka yi ta tafiya a haka. Kuma Allah da ikonsa nauyin da ake da shi yana ƙara girma.
Mm.
To alhamdulillah duk da dai yanayin da nake ciki wannan lokaci kayan abinci baya yankewa a gidana irin kala 4, 5 nan da za a samu.
Na'am.
To in na tashi fita zan ce me kike buƙata in so miki, na san dai ɗabi'u irin naku na mata a wannan lokaci akan ɗan samu yanayi na kwaɗayi waye dai da sauransu haka.
Mm.
Sai ta ce min yau bana buƙatar komai sayo min salak.
Mm.
Zan yi waina fulawa sai in haɗa da salka sai in ci. Ce to na je wannan ranar farko na siyo salak na kawo. Na tashi fita da safe zan tafi, me kike buƙata? Ta ce ba ta buƙatar komai. In ta tashi wannan salak da na kawo mata shi za ta yi amfani da shi.
Mm.
Za kuma ta yi ƙoƙarin ta nemi ko da wainan fulawan ta sake jaddadawa.
Na'am.
Na ce to kina ganin shine mafita a gare ki? Ta ce wallahi ba ta iya son komai kamar wannan abu.
Mm.
To ranan na tafi sai ga mahaifiyarta ta kawo mata ziyara. Da ta zo ta tarar da wannan abinci da ta yi sai ta yi ta faɗa. Ya rasa abin da zai baki sai salaga da waina fulawa kamar wata zomanya.
To.
Waye dai gashi nan ta inda take shiga ba nan take fita ba. Bayan na dawo sai take ga mun gashi gashi ga fa abin da mahaifiyarta ta ce. Sai na ce to wance ke ya kamata a ce kin zama lauyata a nan wurin.
Mm.
Kin san gidan nan ina da fulawa, ina da garin masara, ina da shinkafar tuwo, ina da ta dafawa, kuma sannan har shinkafar ruwan sanyi garin kwaki gashi nan ina da shi.
Mm.
Wanda kike so zaki sarrafa, ba ni zan ci ba tunda ba gidan nan nake da rana ba. Kin ga bazan tursasa miki cewa ga abin da zaki ci ba.
To. Mu ma kafin ka a tirsasa mu da lokaci, na ga abokan aiki sun fara ɗaga hannu. Baby Nice nake cewa gare ku abokan aiki.